Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 83. Wanda marubuciya Umma Mu'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube domin nishaɗinku. Cikin kwanakin da suka biyo bayan zuwan Falmata asibiti tare da fara shan maganinta sosai aka samu ci gaba ga lafiyar idanunta, inda cikin satinta na biyu ta fara shan magani ya zamana tana iya ganin alamun haske fayau amma ba ta ganin hoto. Hasken ma wasu lokutan yana zama babu, a wasu lokutan kuma yana mata yawa sosai ta yadda har take gagara buɗe idon. Hakan ya sa da ta yi wa likita ƙorafi sai ya ba ta shawarar ta nemi glass da ake amfani da shi wajen rage ƙarfin hasken rana, wato tabarau masu duhun launi. Bayan haka kuma ya sake shawartar su akan amfani da sandar makafi domin zai taimaka mata wajen gudanar da al'amuranta na yau da kullum a sabbin wuraren da bata kai ga sani ba. Zai kuma ba ta kariya tare da zama garkuwa gare ta. Don haka Biya Maraɗi ya tafi kanti da kanshi ya zaɓo mata tabarau masu kyawun siffa na mata tare da sayo mata sanduna har guda biyu. Falmata wace ta ranar da ta saurari hirar Biya Maraɗo da Maimunatu duk ta zama wata iri, damuwa ta yi mata yawa. Sannan 'yar sakewar da ta fara yi da shi ma duk ta bi ta daina, ta koma takura kanta da kuma kamar yadda take farkon aurensu. A hankali ta lura da yawan yin waya da mata biyu da yake yi daga barandar gidan ta waje. Ta gane su biyu ne ta yadda daga ya gama da ɗaya yake kiran ɗayar. Sai dai ko kusa ta ƙi yadda da sake sauraron hirar tashi da ta lura shi ma bai son ta ji tunda fita yake yi idan zai yi wayar, sannan ko mama bai yadda ta bi shi ba. A ɓangaren Biya Maraɗi shi ma shirin Falmata tare da damuwar da take ciki ya fara damun shi, sai kafa kafa yake da ita yana ta bin hanyoyin ganin ya dawo mata da walwalarta kamar farkon zuwansu. A yau ma yana zaune tare da su a falo, mama tana wasa ta a gefen tayal kayan wasanta da aka tile mata a wajen. Wayarsa ta yi ƙara alamun shigowar kira, hannunsa ya sa ya dafe kansa da yake mashi ciwo, sama-sama ya janye daga kanshi tare da yunƙurawa zauna sosai ya ɗau wayarsa. Ganin wanda yake kira nasa ya sa shi tattaro duk wata nutsuwar shi ya yi sallama. Mai martaba, barka da warhaka da fatan alheri. Daga can mai martaba ya amsa masa suka gaisa kafin ya jefo masa tambayar da ta shi da farko. Yusufa, wa ke tare da kai a nan ƙasar Amurka? Ka ce bisa ga aiki ka taho nan ko? Satar kallon Falmata ya yi wacce take zaune daga gefen ƙasa sai ya miƙe ya fita. Ba ta ganin sa amma ta ji takun barinsa wajen. Ajiyar zuciya ta sauke tana jin damuwarsa tana sabanta. Wayar zai je yi da su, ta ayyana haka a cikin ranta. Ce ranka shi daɗe, bisa aiki na zo nan kuma tare muke da abokan aikina kamar yadda na faɗi tun farko. Daga ɓangaren mai martaba Sarki Abdulazizu ya shiru yana nazari kafin ya amsa, madalla. Allah shi taimaka, yaushe kake dawowa? Cike da jin daɗi Yusuf ya amsa da ƙasa da watanni 4 ko 5 ranka shi daɗe. Allah shi da ku lafiya, haka tsayar da gaskiya cikin dukkanin lamuranka sannan ka tsananta addu'a, ya amsa da to na gode ranka shi daɗe. Suka yi sallama, ajiyar zuciya ya sauke yana nazarin kalmomin mai martaba kamar akwai dalilin shi na yin su musamman na ma tambayar da ya masa a farko. Nisawa ya dubi fuskar wayar shi ya ga agogo ƙarfe 3 na yamma ta kusa, can gida Nijar yanzu 9 na dare ne kenan. Mai martaba yana sashin sa suka yi waya bai tare da Hajiya Umma domin da zai haɗa su su gaisa. Kawar da tunanin ya ta hanyar lalubo layin wayar Maimunatu bata jima tana ƙara ba. Ya ɗaga cike da salanta na kwarkwasa wanda yake da tasiri sosai a gare shi.
Yana nan a wajen ya kwashi fiye da rabin awa yana hira da ita da ya tsawaita musu ita ta hanyar amfani da daɗaɗɗen kalamanta da suke ɗumama masa zuciya da jiki daga barin jin matsanancin sanyin da yake farfajiyar wajen. Da ƙyar suka rabu kafin ya kira Siyama sama-sama suka yi hirar da ya fi karkata ga tambayar lamuran da suka shafi 'yarsa, ita kuma Siyama ta fi damuwa da tare da lamuransa na yau da kullum. Bayan sun gama wayar ya maida ta aljihu ya ɗaga kai yana kallon yadda garin yake lulluɓe da tsananin sanyi. Juya ya koma ciki nan ya tarar da irin ɓarnar da mama take yi. Ta gangama wuta sosai a ɗan wajen hura wuta, har wuta ta fito waje tana gab da kama 'yan ƙananan kayan wasanta da ta riga. Ta jefa wasu cikin wutar da hakan ya sa wutar ƙara ruruwa. Ya ce, "Mama, me kike yi haka?" Ya ce da maɗaukakin sauti da ya sa daga mamar tare ita kanta Falmatan suka firgita. Da sauri Falmata ta yunkura tana laliban mama cikin tambayar me take yi. Biya maraɗi da takaicin yadda Falmata take yin jigum kamar mutum mutumi ya fara isarsa ya dube ta a fusace. Ta ya za ki iya sanin me take yi bayan baki da wani aiki? Sai tunanin wofi tamkar kin fi kowa damuwa a duniya. Saitin da yake Falmata ta mai da ganinta da kalamansa suka tunzuro ta ƙari da takaicin hirar da yake da matan banza a zatanta. Muryarta babu ƙarfi sosai ta ce, "Ani miskiniya ce mara ido da bata wuce mabaraciya ba, da zai fi dacewa a cikin matan da kake taɗi da su kullum ka auri ɗaya da za ta dinga kula da gida sosai." Car ya tsaya daga tattara kayan wasan mama ya mai da ganinsa kanta. Yanzu ya samu ƙarin haske a kan yadda ta sauya yake ganinta koyaushe cikin fushi da ɓacin rai, ashe kishi ne yake cin ranta. Murmushi ya bar abin yaƙe tare da dawowa gefenta ya zauna ya riƙo hannunta. Tausasa muryarsa ya yana mai tsare ta da ido ya ce, "Fatima, ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki a yanzu domin shi zai amfanar mu ni da ke. Matan da kike ji ina waya da su biyun ba matan banza ba ne, matana ne su kamar yadda kike matata." Kamar ya cika mata wuƙa sai ta zame hannunta daga cikin nashi, bakinta na motsi a hankali. Bai kula da yanayinta ba saboda ya shirya faɗa mata gaskiya yanzu. Ya sake riƙo hannunta tare da ci gaba da mata magana. "Fatima, ki yi haƙuri amma yau za ni faɗi miki dukkanin haƙiƙanin gaskiya bisa kaina." Bai jira amsar ta ba ya shiga bata labarin ko shi wane ne tiryan tiryan tun daga sunansa na gaskiya, kasancewarsa ɗan sarki, aikinsa, zuwansa Najeriya, aurensa da matansa. Abu guda ya ɓoye mata haƙiƙanin dangantakarsa da ya kaka. Tamkar a mafarki aka Falmata ta tsinci wasu kalmomi nashi cikin wani irin yanayi da ta gaza tantance wani iri ne. Muryarta can ƙasan makoshi ta ce da shi, "Duk cikin labarin da ka bani ba ka faɗa min lokacin da kuka yi aure da ‘yar uwata ba." Wani abu Yusuf ya haɗiye busasshen yawo, tambayar ta zo masa a bazata ta yi masa dirar mikiya, bai kuma shirya amsar ba ta amsar yanzu ba. "Fatima, zan faɗa miki wannan labarin a gaba lokaci na musamman, ba yanzu ba." Cikin rashin yarda da ya mamaye tunaninta ta fara girgiza kai. "A'a, yanzu nake so ka faɗa min muddin kana so na yarda da duk labarin da ka bani yanzu." Zaro ido yana duban fuskarta da ƙwayar idanunta da suke cike tab da rikicin da tashin hankali. Ya ɗan ɗaga sauti yana murza yatsunta da yake cikin hannun shi. "Fatima, ki nutsu, na ce zan faɗa miki wata rana a gaba." Warce hannunta ta yi da ƙarfi daga cikin naci ta matsa da kusa da shi cikin ɗaga sauti ita ma ta ce, "Ba gaskiya ba ne muddin baka faɗa min yadda kuka yi aure da ya kaka ba. Ba kai ba ne baban mama, ƙarya kake min." Tsawar da ya daka mata tare da buga teburin gaban shi ya sa mama fashewa da kuka da gudu ta yi jikin Falmata. Wannan karan ya kaurara murya da wani irin amo da bata taɓa jin sa da irinsa ba cikin sigar gargaɗi ya ce mata, "Fatima, ki min shiru, na ce kar ki sake cewa ƙala."
Fuskarsa ta yi jajir, jijiyoyin kansa suka fito ruɗu-ruɗu. Baki ɗaya jikinsa yana rawa, ɓacin rai sosai ya sako mishi. Zafin zuciyarsa irin ta soji ta hayayyaƙo mai a take a lokacin. A zabari ya miƙe ya shiga ɗaki ya yi tsaye hannunsa dunƙule, ya rasa me yake yi masa daɗi. Wani irin ɓacin rai ne tafe da tsoro da a lokaci ɗaya ya rasa tsoron me shi ne yake cin shi. Jibgegiyar rigar sanyin da ya sa iya gwiwa da ke ajiye a gefen gado ya ɗauka ya rufa a kan kayan sanyi da daman suke jikin shi ya fito daga ɗakin. Satar inda suke yi ya ga Falmata ta yi baya da kanta ta kwantar a kan kujerar. Mama kuma tana maƙale a jikinta tana kallonsa da raunanin idanunta. Tausayin ‘yarsa ya kawo masa, da hannu ya fice ta da sauri ta sauka ta yi wajen shi. Ɗaukar ta ya koma cikin ɗakin, ita ma ya ƙara mata rigar sanyin tare da sauya mata hular da ta fi ta kanta nauyi, ya sungume ta suka fita falon. Ba tare da ya dubi sashin Falmata da take ya nufi ƙofar fita. Mama da idanunta ke kan mamarta cikin siririyar murya ta ce, "Papa, mama fa." Ya mata alamar ta shiru yana ɗora yatsansa manuni a kan bakinta. Shiru ta yi tana kallonsa suka ƙarasa ficewa daga gidan ya ja ƙofar. Ƙarar rufuwar ƙofar ya zo tare da zubowar kauraran hawayenta da duk motsinsu daman yana kunnenta. Kuka ta fashe da shi mai sauti tare da jin wani sabon tashin hankali har ta rasa takamaimai da wanne za ta ji. Shin laifi ne idan ta tambaye shi game da yayarta? A sautinsa ta tsinkayo tashin hankalin da yake tafe da rashin gaskiya. Shin me yake ɓoye mata bayan wanda a yau ya bayyana mata? Da ta haƙiƙance ta kuma yarda 100% gaskiyarsa ya faɗa mata. Da ita kuma ganin wannan damar ne ya sa ta yi amfani da shi wajen shigo masa da tambayar da ta kwashi shekaru tana a rai. Yaushe suka yi aure shi da ya kaka, alhalin ita ba ta san lokacin ba? Tana share hawaye wasu na zubowa. Waya shi daman har yana da mata biyu ita ba ta sani ba. Ashe mijinsu ne su uku. Tausayin kanta ta ji ya kawo mata, tabbas ita ba komai ba ce a wajensa. Face wadda ya taimaka ya aure ta sanadin 'yar yayarta, ba kuma za ta taɓa zama komai a wajen shi ba. Idan kuwa haka ne dole ta yi haƙuri ta haɗiye komai ta kuma bar komai domin ta ci gaba da zama a ƙarƙashinsa tare da mama. A zahiri yake shi ya fi ƙarfin aurenta, wace ce ita miskiniya ɗiyar talaka 'yar gudun hijira? Shakka bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Ya zama dole ta ba shi haƙuri idan ya dawo. Ta kuma alƙawarta cikin ranta ba za ta sake yi masa batun ya kaka ba. Ta ɗau lokaci a haka cikin kukan zuci da damuwa kafin ta kintata ta yi sallar la'asar da take da tabbacin lokaci ya shigo. A ƙasa inda ta yi sallar ta ci gaba da zama, tunaninnika sun mata yawa. Ta ƙagauta ƙwarai ta ji motsin shigowarsa ta ba shi haƙuri. Daƙiƙoƙi suka dinga hanzarin wucewa suna zama mintoci har suka ɗebi awanni da Falmata ta ji su tamkar sati guda ta yi a nan zaune. Ta tashi ta tsaya ya fara ƙirga, ta matsa cikin ƙofa ta laluba. Ta kasa kunne ko za ta ji motsinsu har dai ta tabbatar sun yi nisa da ita sosai. Wani irin mummunan tashin hankali ne ya dirar mata sakamakon tunanin da ya gifta ƙwaƙwalwarta kan cewa ya ɗauke ɗiyarsa sun tafi sun bar mata gidan. Ya sauya muhalli, sun yi nesa da ita har abada. Ya tafi ya bar ta a uwa duniya, ƙasar da bata san kowa ba, ba ko yaransu ba ta ji. A wannan karan kukan da ta fashe da shi take yake da amo da matsanancin tsoro da ruɗewa. Da gudu ta taka ta nufi fita, sai dai karan da ta ji ta ci da kujera ya sa ta yi baya. Cikin sa'a ta zauna da bas a kan kujerar kusa da take kusa da ita. Ta sake ajiye hannunta da zumar miƙewa, hannunta ta ji ya sauka a kan sandarta.
Cikin sauri ta laluba kuwa ta ɗau sandar ta kama hanyar fita daga gidan tare da taimakon sandar hannunta. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Apex, nake ce muku bisalam, kwana lafiya.